Dira.
Wallahi Jalila, kin ban mamaki. Haba Jalila, ko a mafarki abin da kike ƙoƙarin aikatawa ban taɓa tunaninsa ba. Me zaki da wani adda'u da har zaki ce zaki aure shi? Kada fa ki manta, Adda'u na farko mutum ne talaka wanda ko haƙƙin iyalansa ya kasa saukewa. Na biyu, mutum ne wanda bai san mutuncin mutane ba. Na uku, shi fa tsoho ne a cikin tsofaffin ma gwalagwaji. Me kika gani?
Haba Safiya. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake yi wa mutanen ƙauye kallon munafunci. Idan har za mu ci gaba da rayuwa a cikin wannan rayuwar ba tare da kawo canji ba, to ina mai tabbatar miki da ba za a taɓa samun canji a cikin al'umma ba. Idan har tunaninki yana baki cewa yara ƙanana suna auren tsofaffi ne saboda kuɗinsu, to yau ina so wannan tunanin naki ya canza. Dan ni zan auri tsoho kuma talaka, sannan wanda ba kwa kallon shi da mutunci gaba ɗaya kuke masa kallon mara mutunci.
Haba Jalila, me yasa kike so lissafin ki ya ƙwace miki? Kada ki manta, yanzu ne kike da damar da zaki yi aure, da zaki gina rayuwarki mai inganci. Ki je ki auri mijin da zai baki gata, amma ba Adda'u ba.
Idan lissafin Jalila ya ƙwace, to ai ba lissafin Safiya bane ya ƙwace. Sannan lokacin da lissafin Jalila yake akan tsari, baki san yadda haka ta faru ba. Idan har ba za ki taya ni farauta ba, don Allah kar ki taya ni shiga daji.
Yanzu Hafsa, ina ganin ke ce babba, ashe ƙanwarki ta fi ki hankali.
Inna, Duk abin da kika ce zan karɓa.
Na'am.
Ba don komai ba, sai abin da kike ƙoƙarin sa baba yayi ya saɓa shari'a.
Me kike nufi? Kina nufin ban san shari'a ba kenan?
Idan ma kin sani inna, 'yar kaɗan kika sani, domin shari'a saɓanin hankali ce.
Ni ce ba ni da hankali kenan?
Ba haka nake nufi ba.
Me kike nufi? Tunda kin ce saɓanin hankali, to ba ni da hankali kenan?
Abin da ake nufi da shari'a saɓanin hankali, saboda shari'a ta sha bamban da tunanin ɗan adam. Don wallahi inna, idan har alƙali ya ji kin tilasta ba za a mana auren dole, to ba zai ƙyale ki ba.
Waye alƙalin? Kuma a ina alƙalin yake?
Su ne masu doka, su ne suke yanke hukunci akan mai laifi.
Ni wane laifi ne wa alƙalin da zai ɗaure ni?
Ba zai ɗaure ki ba, amma zai gaya miki abin da kike ƙoƙarin yi akan mu karki.
Gaskiya ne, tunda shi alƙalin shi ya haife ni. To bari in gaya miki, shi ma alƙalin in aka yi bincike, in aka duba, shi ma alƙalin auren dole aka yi masa kuma ya haƙura.
Wannan tunaninki ne, ko da irin auren aka masa, to lokacin ba alƙali ba ne. Amma bayan ya zama alƙali, ya san illar haka, to ba zai taɓa yadda a yi masa ba.
Ke, rufe min baki, babu ruwana da wani alƙali, tunda shi ma alƙali ya san daidai. Tafiya za ki yi? Ba za ki saurare ni ba? Allah ya shirye ki. Abin da na sa kai na dai sai na yi. Kuma aure dole sai an yi shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kina nan ne? Hajiya. A'a. Kina nan?
Wallahi ina nan, alaula zan yi ko ciki za mu shiga?
A'a wallahi nan ma ya isa wallahi. Inda kika ganna da ranan nan. Ai abun ba a cewa komai wallahi, Hajiya, malam ne.
Me kuma malam din yayi?
Wallahi malam dai ya matsa cewa lallai lallai sai ya aurar da Fatima. Sannan ni ban ga wani tsayayye ba, ban ga wanda ta taba ce min gashi ba. Ban ga wanda ya taba sallama ya zo gida da sunan cewa maneman Fatima ba. Shi yasa na ga tunda Allah ya rufa miki asiri kuma malam yana jin maganan ki Hajiya, shi yasa na yi tattake na ce bari in zo gidanki, ke zaki min maganin wannan matsala.
To shikenan. Ita Fatiman kin zaunar da ita kin tambaye ta bata da wani?
Hajiya, ni dai ban ga kowa ba.
Domin na san ba za ta gaya miki ko tana da wani ba, saboda kun mai da 'ya'yan kaman ƙannin rana. Ki sa wando ta sa wando, ta yaya za ta ga girman ki?
Kin san ita kaɗai ne Fatiman nan, kuma ni na ga ta yi girma sai na jawo ta a jiki na maida ta ƙawa. Wallahi. To amma yanzu kin ga babban Tashin hankali na duk uwa dai fatanta ta ga ta aure da diyarta.
Haka ce wata uwan ko? Dan ku a yanzu kun mai da 'ya'yanku ƙannan rana. Kun fi so ku zauna kuna dariya suna dariya. Amma ko tana da saurayin yanzu ba za ta gaya miki ba, amma ni ki turo min ita za. Eh, to ki sa wando ta sa wando, ta taya za ta ji naki? Kina tafa kina rangaji. Ba kwa son kowa yanzu sai masu kuɗi. Yanzu kin ijiye yan nan ne kina jiran mai kuɗi. Shi kuma ba zai yarda ya ga wannan takaicin ba. Kina jiran wanda yake da kumban susa ya zo ya lasa miki.
Tunda so ne ya zama farin makarki sanai karo da gwiwa.
Zuciya ta fi samun natsuwa idan ta gamsu wanda take so yana son ta.
Wato gaskiya ne. Amma wato Jalila, da kin yi man nisa, da ban san ya zan yi da rayuwata ba.
Komai dai ya kusa zuwa ƙarshe. Ina so duk wani abu da ka san kana yi mara kyau, don Allah ka daina.
Wani abu aka ce maki na yi?
A'a. Amma dai ka san cewa idan za a yi aure ana iya samun matsala. Saboda ɗan wani abu wanda ka san ka taɓa yi ba daidai ba, za a iya dawo da shi.
Gaskiya ne. To, sai dai a zahiri ni ba na jin na yi wani abu da zan ce na ƙuntata wa jama'a. Sai dai ɗan adam ajazi, ƙila na yi wani abun ban sani ba. Amma duk da haka zan gyara kuma in yi taka tsantsan.
Ni komai za a fito da shi ina son ka, kuma kai nake so na aura.
Na gode. Wato Jalila, kin shayar da ni ruwa mai ni'ima na soyayya. Da maƙoshina a bushe yake, amma yanzu soyayya ki ta jiƙa mana maƙoshina.
Haɗa'u kenan. Idan ana sallah ba a magana. Kowa dai shi ya san abin da yake ji. Ka san dai akwai gaisuwa da zaka fara zuwa wajen 'yan uwana ko?
Eh?
Ya kamata nan da sati ɗaya ka shirya domin an fara magana a kanka.
To dama ni hakan nake so. Yanzu duk lokacin da aka shirya za a yi zan kai ziyara, ki sanar da ni kwana 2 kafin ranar tafiya saboda in san irin tanadin da zan yi. Ai ni wannan rana ita nake ta jira.
Shikenan.
To yanzu duk ba wannan ba. Ina tsaraba ta?
Mai ya sanya so sa girma na ka damuwa.
Haba Jalilan Adamu, ki ban tsaraba ta mana.
Ina ƙaunar ka Haɗa'u.
Ni ma ina ƙaunar ki. Da ina jin da na iya boko, da da turanci zan haɗa miki wannan kalmar ƙaunar.
Yanzu ɗin ma ai ka gaya mun kuma na ji.
Amma ke tun da kin yi boko gaya mani.
Mai ya sanya so sa girma na ka damuwa. A ƙudura ka sa ‘ya'ya na ka damuwa. A ƙudura.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi, kuɗi ɗan adam da kuɗi. Yata sai kana da kuɗi, maƙota sai kana da kuɗi, kuɗi ya Allah ka ba mu kuɗi.
Bashe, wannan abun da kake fa ba adalci ba ne. Kai baka bani na ci ba, kai baka bar ni na je gurin ƴan uwana sun bani na ci ba. Wannan wace irin bakar rayuwa ce?
Tsakanin ɗan adam da kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi, tsakanin ɗan adam da kuɗi.
Au, waƙa ma kake kenan ba za ka kula ni ba?
Da me zan ji? Da babin zan ji koko da faman mitar taki zan ji? A'a.
To me yasa za ka min haka?
Kin ga dakata, ƙarfin kudura na nuna da kuma iko na. Me yasa kike nema zaki mai da ni kamar ban san abin da nake yi ba? Kuma shikenan dan ba ni da shi sai ki dinga yin abin da kike ga dama.
Haba Bashe na, kai ma ka san ba ni da kamar ka a wannan lokacin.
A da ba?
Kar ka manta auren ƙauna muka yi ni da kai.
Yanzu ina ƙaunar take to?
Me yasa zaka ce haka, Bashe? Ni dai ka yi haƙuri, mu je mu karɓo wannan kuɗin, na yi maka alƙawarin kuɗi mai tsoka a ciki.
Nawa ne kuɗin da yayan naki zai baki?
Haba Bashe, kuɗin ma sai ka ji ko nawa za a bani?
To ai da ke da kuɗin duk kuna ƙarƙashin iko na.
Ba ɗaya fa kuɗin nan fa 50,000 ne za a bani.
50,000? Ni nawa nawa zaki ban?
10,000 zan baka.
A'a, 10,000 ta yi kaɗan.
To nawa kake so in baka?
Abin da nake so a kasa uku, ki ɗauki kashi ɗaya, ki ban kashi biyu. Birki!
Mai ya sanya so sa girma na kada.
Allah ya amsa addu'ata, amma sai dai ban san a yacce za ku kalli zaɓina ba.
Dalila, in dai zaɓin ki har bai saba wa addini ba, me zai hana mu baki? Idan ya zo muka yarda da addininsa, da nagartarsa, da mu'amalarsa da mutane, ba abin da ya rage. Sai mu sanar da sama da mu, sai a zo a yi abin da ya kamata.
A wannan lokacin ya kamata a ce kun sauka daga kan ƙudurinku na aurar da 'ya'yanku. Kar ka manta, shiriya tana samuwa ta hanyar aure.
Me kike nufi?
Ina so na zama cikin mata masu jihadi a doron duniya. Ina so na yi wannan jihadin ko da akan mutum ɗaya ne wanda zan aura. Sannan ina so ka yi min wata alfarma. Ku karɓe shi a yacce yake. Ma'ana, arzikinsa ko kuma talaucinsa, tsufansa ko kuma yarintarsa. Ina so ku ɗauke ni a matsayin wacce za ta yi taimako ta hanyar aure. Na san duk abin da ka faɗa a dangi haka za su yi amfani da shi. Don haka ina so ka yi min wannan alfarmar.
Kina nufin wanda zaki aura yana da cikin mutanen banza kenan?
A'a, ba haka nake nufi ba. Sai dai babu auren da baya zuwa da ƙalubale. Amma ina son duk wani binciken da za a yi a kansa, duk abin da aka gani ina son shi a haka.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Gajiya. Hakan dai kike so. Ki saka ƴarki a gaba kamar ƙawarki. Kuna tafi kuna rangaji. Kuna yawo a titi a rasa wacce ce budurwan, ke ce ko ƴarki. Wacce ce budurwan daga ciki, ke ce ko ƴarki. Kai, amma an yi lalacewan gari. Ashe abin da kika zo kika gaya min ba haka ba ne. Fatima ta sanar min tana da wanda take so. Amma kika zo kika ce min Fatima ba ta da kowa.
To ai Hajiya, wannan yaron da ta yi miki magana a kan shi ɗan shaye-shaye ne. Ni ban ɗauke shi matsayin saurayi ko kuma mijin aurenta ba.
To amma da kika zo gidana kin tabbatar min cewa tana da ɗan shaye-shaye ma, a cewa kika yi ba ta da kowa. To bari ki ji in gaya miki. Kin ganin nan babu hannuna babu kafana. Duk abin da malam ya yanke daidai ne, duk abin da ya ce zai yi daidai ne. Ba zan taɓa hana shi ba. Tunda abin da kike so kenan, ki saka wando, ta saka wando, ki saka riga, ku bi titi kuna rangaji, a rasa wacce ce uwa wacce ce ya. Kina tafasa sukutun sukutun tana binki a baya kamar wani ƙawayen amare.
Kin ga dai halin da kika sani a ciki. Duk yanda ne dai ba zan cire kaina ba. Allah ya sauwaƙe, Allah ya mana maganin abu.
Amma wai me yasa Adda'u ba shi da hankali ne, Sadiq?
Jalila, ina son ki.
Kana so na, Sadiq?
Ƙwarai da gaske. Idan ban gaya miki ba, zan iya samun kaina a matsala.
Me yasa baka gaya min da wuri ba? Me yasa sai da na kamu da son Adda'u sannan zaka gaya min?
Adda'u kuma?
Sadiq, ina son Adda'u son da ban taɓa yi ma wani namiji a doron duniya ba. Sadiq, A kwanakin baya na so ka sosai, amma sai na lura kai baka so na. Idan ma kana so na, kai ba gwarzo ba ne a cikin maza, domin wani yana baka tsoro. Kana da yarinta, a shekaru kai ne namijin da ya dace da ni, amma zuciyarka ba irin ta mazan da nake so ba ne. Na kamu da soyayya da Adda'u ne saboda yana da irin zuciyar da nake so. Adda'u baya shakka ko shayi ya fito ya gaya wa duniya cewa yana so na. Yana ƙoƙarin kare min mutunci a duk inda nake. Ya fifita damuwata a kan tasa. Daɗin daɗawa, yana ɗaya daga cikin mutanen da suke kishi akan abin da suke so. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da mace take so, ta samu mutumin da yake ƙaunarta, mai kishi, mai kuma jajircewa akan abin da take so. Na tabbatar ba kowane saurayi ba ne zai iya abin da Adda'u yake yi a kaina. Ba zan ce ba na son ka ba, saboda ban san abin da gobe za ta haifar ba. Amma dai ka sani, na shirya karɓar duk wani ƙalubale akan Adda'u.
Jalila, kina da hujja, amma ki sani ana so mace ta samu miji nagari ba don komai ba saboda 'ya'yan da za ta haifa.
Na sani Sadiq, mantuwa ce da mafi yawan mutane. Shiriya ta Allah ba ta ƙarewa, don haka shi ma ina yi masa fatan shiriya.
Amma ya zaki da shekarunsa?
Kai ne kake kallon sa haka, amma ni saɓanin haka nake kallon sa. A wannan lokacin Sadiq, bana jin zan iya rayuwa da kowa idan ba shi ba.